To fa, ana wata ga wata, rigima ta ɓarke tsakanin Murja Ibrahim Kunya, wadda kuka fi sani da Murja 'yar TikTok, da ita da abokiyar faɗan nata, wato Ummi Shakira. To, dama kun san Ummi iska ce a manhajar TikTok, wadda sanin kanku ne cewa a hotel ma take da zama a halin yanzu. Sai kuma Murja Ibrahim Kunya, wadda ita kuma kun san cewa ita 'yar comedy ce kawai, tana yin abunta ne don a yi nishaɗi. To mai sauraro, in za mu shiga da ku zuwa bidiyon. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tasha, to ka danna mana subscribe, sannan ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ban aiki. Mun gode, mu shiga zuwa bidiyon kai tsaye.
Ku bari ma dai ga baki ɗaya a fito a yi kuru-kuru a gaya muku gaskiya. Don uwarku, in ba za ku canza irin wannan abubuwan da kuke yi wa mutane a social media ba, na rantse da Allah mun sa kafar wando ɗaya da ku kenan, kuma babu yadda za ku yi da ni, gaba da baya ba yadda za ku yi da ni, sama da ƙasa, wallahi tallahi. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ku dinga yi wa mutane shirme, an zuba muku ido, ana ta wani kallon ku, tsoron ku ake ci. May God finish your idea, idiots. Are you mad? Tsoron ku ake ji, ku ta wa mutane shirme. Kannan mu suna social media, yayyan mu suna social media, mazajen mu suna social media, ba za a gaya muku ba? Uwarku idan kun fasa, banzaye, kazamai, shashashu, wawaye kawai. An faɗa muku ɗin ba za ku gyara ba. Kowa ba ɗan iskan ba ne ba, sai ku za ku fito social media ku ne wa mutane shirme, kuna cewa ku kun fito karuwanci, ga ku a cikin. Zan ciwa yarinya zarafi wallahi tallahi, banzaye, mahaukata. Ai ga Murja in sa'ar ku ce.
Wannan banziyan nan ce ta cikin TikTok, wannan rubabbiyan nake jin ko wani saurayinta ne suka haɗu da shi a cikin nan unguwar, ta zo nan unguwar ta ce za ta yi mai dabbanci. Wannan masu yin bidiyo a cikin hotel ɗin nan, suna buntsuro da duwawun nan, suna burtsuko da jiki, wanda duk suka rurrube ɗin nan na cikin hotel. Wa'annan matan na manta sunan su saboda ni na daɗe da yin blocking ɗin su, ba na son aulko min su. Ina bacci, kira kira kira, ina tashi na bi miss call ɗin, na ce ya aka aka ce da ni wai yan uwana na cikin TikTok su ne suka zo nan unguwar. Ɗaya ta zo tana rashin mutunci, aka kama ta, aka yi mata mugun duka, aka yi mata tsinannen duka. Na ce to ko rashin mutuncin za ta yi ta rasa inda za ta zo ta yi sai a unguwar yan gargajiya, unguwar mu, unguwar yan gargajiya nan za ta zo. Saurayinta ne nake jin a unguwar suka haɗu da shi a cikin TikTok, ko munafurtar ta ya ko me ya mata, shine ta zo unguwar za ta ɗauki fansa, take ci mai mutunci har ta kai ga sun fara doke-doke, dukan hannu. To ya aka yi, ya aka yan unguwa suka tashi suka taron mata, suka yi mata mugun dukan tsiya a unguwa, aka yi mata lilis. Yanzu da aka yi sun yanka sun tafi can. To da a ce ma ina ɗan ƙaunarsa a cikin zuciyata, zan iya zuwa police station ɗin in jiyo mana full story ɗin. To ba na son ta, amma nake jin kukun gane ta, ni na manta sunanta. Wannan dai yan iskan nan, rubabbun matan nan.
Yaƙi sun ƙuru, yaƙin mai tsoro ne. In karuwa ta cika karuwa, don gutsun uwarta ta ambaci suna na, ta ga yadda ake cin fayafayan fakitin sidin sifirin majanyin gindin uwarta. Wai sai nake jin wani labari wai an daddake ni, an bibbige ni. Akwai jaki ko jaka ko dabban da ya isa ya dake ni don gutsun? To gani an wacce da aka yi wa wannan dukan yanzu tana can gadon asibiti. Don gutsun uwar ku in ku jahilai ne, ni ina da ilimi. Dabbobi daƙiƙai wawaye.